أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka yan uwa, a ainihin gurguje yau ga mu ɗauke da sirri na biyu na shi jalabin shi wannan shekara na 2023 bi iznillahi ta'ala, wanda shi ma sirri ne kusan wato na farkon, to amma suna da bambanci. Wannan ta ayan Ƙur'ani ne mai girma guda biyu muka aka fitar da su bi iznillahi ta'ala. Kuma waɗannan ayoyi kowanne ana karanta shi ƙafa 2023. Guda biyun nan waɗannan ayoyi da ake gani kowanne za a karanta ƙafa 2023. Sannan in an kammala karatun sai a yi huɗuba da wato karatun su sunayen Allah guda wato taran nan, ya Jabbaru, ya Jalilu, ya Jami'u, ya Razzaku, ya Mujibu, ya Majidu, ya Wajidu, ya Majidu, ya Zul Jalali wal Ikram. To kamar haka su za a karanta su ƙafa bakwai a haɗe haka. Insha Allah in aka kammala wato karanta ayan na farko ƙafa 2023 za a karanta waɗannan huɗuban. Sannan a na biyu ma za a karanta wato su ma huɗuban ƙafa bakwai, haka za a yi, kuma aikin tsawon kwana 7. Wannan hatimi da ake gani shi za a rubuta a kan ƙasa mai tsarki a ainihin sa muradai a ciki. Sannan shi ma ana wato rubuta shi ayoyin guda biyun nan, ana rubuta su wannan adadi 2000 da guda biyun kowanne 2023. Idan aka rubuta su sai a ainihin wato wanke. Sannan ana rubuta shi ma hatimin da muradi a tsakiya, a haɗa a wanke a sha. Amma su za ana sha ne har tsawon kwana 7 ɗin a gama wuridin su, a gama aikin. Akan duk abin da ake nema, dafa'i da jalabi da wato ifɗalis sihir da neman wato ɗaukaka da dai sauransu a wannan shekara bi iznillahi ta'ala. To lallai kada a yi wasa da wannan sirri da muka ba da shi, wanda shi ne na biyu. Kuma an zo kan huɗuban ana sunan Allah ana saka ya ɗin nan, shine ya Jabbaru, ya Jalilu, ya Jami'u, ya Mujibu, ya Majidu, ya Wajidu, ya Majidu, ya Razzaku, ya Zul Jalali wal Ikram. To haka za a karanta su insha Allah ta'ala da ya ɗin kowanne bi iznillahi ta'ala. To lallai za a samu alkhairi da fatahi da buɗi kamar yadda muka yi bayani insha Allah. Kuma bi iznillahi ta'ala za mu zo da sirri na uku akan shi wannan wato wannan shekara bi iznillahi ta'ala. Za mu zo da sirri na uku bi iznillahi ta'ala. Daman sirri uku muka ce za mu kawo su daban-daban. Masha Allah. Da Allah yan uwa kada manta da liking da subscribing da sharing. In kai wato baƙo ne dai ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai. Sannan yan uwa kada manta da abubuwa da muke siyarwa irin sabulun mayu da iska na jalfu da zobuna da muke saidawa da wato turaruka na ayyuka almajirci da magunguna kama na cututtuka bi iznillahi ta'ala daban-daban. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi